Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda idanunsa ya maida fuskar Kaltum ɗin, ita ma kamar sauran ahalin gidan ta ramiyar a fuska. Yana sane da yadda take ɗawainiya da zirga-zirga kullum so babu adadi tsakanin gida da asibiti. Kawo abinci da sauransu, duk da abincin ba wajen kowa yake ciwa ba. Yana ganin bai mata adalci ba idan ya barta tana ci gaba da ganin tashin hankali da iyalan familin Professor Rashid ya shafa. Ya kamata ya kai ta inda za ta yi nisa da su. Jikinsa alhamdulillah, sai dai yana buƙatar addu'ar ku dai. Ita ce amsar da ya iya basu. A nan ne muka tsaya, kasance da mu a cikin ci gaban wannan labari. Cikin hikima da dabara ya kwantar musu da hankali, sannan ya waiwaya inda Umar ke tsaye. An samu direban Alhajin, yanzu haka yana wancan ɗakin ana bashi kulawa. Ɗakin ya bi da kallo, sannan ya dawo da dubansa ga Umar. Likita ya ba da damar ganinsa ne? Eh, saboda shi nashi raunin da sauƙi. An fara bashi treatment a wani asibiti kafin a samu damar gano shi. Kai ya gyaɗa ya dubi Umar ɗin. Ka yi wa Bashir magana a tabbatar an mai da kowa gida, saboda nan ba wajen zama ba ne. Jiya likita ya yi magana kan haka. Zamansa a nan zai sanya 'yan dubiya su ta zuwa. Idan ka gama, kai ma ka wuce kawai. Yassa, ya amsa masa, sannan ya gaba zuwa ɗakin da Umar ɗin ya nuna masa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Ya amsa masa da murya irin ta masu ciwo. Idanun Samir a kansa, ya janyo kujera ya aje gaban gadansa. Maimakon ya zauna, sai ya dogara da ita. Sannan ya amsa yana gaida Samir ɗin. Hannunsa guda ɗaya an sakalo masa shi ta wuyansa, kamar yadda ƙafarsa ke naɗe da bandeji, haka kansa ma. Wallahi yallaɓai, kaga tsotsayi ko? Shekara da shekaru ina tuka Alhaji, sai wannan shekarar tsotsayi ya zo. Muna tsaka da tafiya, irin motocin nan masu yi wa mutane overtaking ta da ke mu. Ban ankara ba kan motar ta ƙwace min muka gangara. Ashe ni na faɗa wata gona, sai manoma ne suka tsinto ni. Alhaji kuma ya yi wannan mummunar buguwar. Ya ƙarashe maganar yana matsa hawaye. Haka Allah ya ƙaddara. Allah ya rufe asiri. Samir ya faɗa yana sauke ƙafarsa guda ɗaya da ya ɗora saman kujera. Daidai sanda wayar da ke gefen Bala direban Profeso ta ɗauki ƙara. Abin da ya ja hankalin Samir ɗin, ya waiga don taimaka masa wajen ɗaga wayar. Yana mamakin ma yadda aka yi yake tare da wayar yana irin wannan yanayi. Sai dai har Bala ya ɗaga wayar da ɗaya hannun, ya tallafe ta da hannunsa mai ciwon wanda yake ɗaure, yana kuma ƙoƙarin danna wajen amsa kiran. Ka yi a hankali, kar ka fama ciwonka, Samir ya faɗa, sai ya ɗaga kai da sauri ya dubi Samir ɗin. To yallaɓai, ya amsa masa yana ɗan sakin wayar, abin da ya sa ta sulale kenan daga hannunsa. Da ɗan mamaki tattare da shi ya baro ɗakin, sai ya zaro wayarsa ya ba da umarni a je gidan Bala a tabbatar an ajiye wa iyalansa kuɗi da kayan abinci wadatattu saboda yanayin jinya. Sannan ya ci gaba da takawa a hankali ya isa ofis ɗin likita, suka yi magana da shi. Daga nan ya wuce zuwa ɓangaren ajiyar motoci, saboda yana son nan da gobe matuƙar daɗin bai farka ba, kada ya wuce jibi a ƙasar nan. Har ya sanya hannu zai buɗe murfin motar, idanunsa suka sauka a kanta. Tana tsaye riƙe da kwando na kayan abinci, sai dai kanta na kallon ƙasa, da alama ta shiga zurfin tunani ne ba tare da ita kanta ta san da hakan ba. Sai ya fasa buɗe motar ya fara takawa zuwa inda take a hankali, idanunsa bisa kanta. Bata ji isowarsa ba har sai da ya tsaya a gabanta, tana ɗaga kai suka haɗa idanu. Ya kafe ta da idanuwan nashi yana hango wani rauni cikin ƙwayar idanunta, raunin da bai san me ba, yayin da ita kuma take kallon yadda lokaci guda ya sauya kamar ba shi ba. Tana da tabbacin cewa duk mutum mai uba irin Profeso dole ya shiga irin wannan ɗimuwa a duk sanda irin haka ta faru da shi, duk kuwa da cewa ta karanci akwai wata bahaguwar alaƙa a tsakaninsu. Ɗabi'ar zuciya ne damuwa da mai kyautata mata da kuma ƙin mai munana mata. A kwanakin tana jin zuciyarta a matuƙar matse saboda duk abin da ya shafi Jawahir ya shafe ta, bare kuma uwa uba shi ɗin da take ji a ranta ya yi tafiya mai nisa ya nitse ciki. Domin hannunsa kawai ta ji saman nata yana ƙoƙarin amsar kwandon, sai ta sa ɗaya hannun ta dafe. Ka bar shi, zan ɗauka. Ya Najuwa ce ta ce na tsaya a nan. Ransa ya ji ya ɗan ɓaci, dan ya san tana sanin ta saka ta ta tsayuwa kenan, tunda already babu kowa nasa a asibitin, duka sun wuce gida.
Duk da yanayin da zuciyarsa take ciki, yana jin cewa lokaci ya yi da ya kamata ya yi wani abu a kai, amma bai san yadda zai fuskanci Daddy ba. Baya son a irin wannan lokacin ya rasa Daddyn ba tare da sun fuskanci juna ba, ba tare da ya gaya masa komai ba, ko da zai masa mummunan hukunci kuwa. Karɓan kwandon kawai yayye gaba, hakan ya sanya dole ta biyo shi a baya. A hankali yake tuka motar kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Motar ta ɗauki shiru, kowa da abin da ke kai kawo a zuciyarsa. Ta ƙofar gidan motar su ya gara a hankali za ta wuce. Sai ta ɗaga kai tana bin gidan da kallo. A duk sanda za su wuce ta ƙofar gidan sai ta ji ya ɗauki hankalinta, sai ta ji matar ta faɗo mata a rai, sai ta ji tana sha'awar shiga gidan, sai ta ji kamar akwai wata babbar mantuwa da ta yi cikin gidan wadda bata ɗauko ta ba tun ranar da suka je da Momi. Kallanta ya zo yi saboda jin yadda ko motsinta baya ji, sai ya ɗauke kansa yana duba inda take kalla. Gida ne da ya sha attempting ziyartarsa, amma har yau ya kasa zuwa. Ko a yanzu a kullum idan ya yi yunkurin zuwa sai wani abu ya ɗauki hankalinsa. Bai sani ba ko tana kallon gidan ne saboda tana tuna da ta taɓa yi wa Momi. "Kina kewar gida ne?" Ya jefa mata tambaya cikin bazata. Abin da ya ɗauki hankalinta har ta waiwayo ta dube shi, suka haɗa idanu, sai ya mai da kansa ga tuƙin da yake yi. Shiru ta yi ta kasa bashi amsa, sai ƙas da ta yi da kanta. Maganar ma a ce tana kewar gida ai ɓata baki ne. Ta je gida ta ga ummanta da habibanta, wannan shine babban burinta. To amma irin wannan yanayin da take ciki, shin kyautatawa ce ta nisanci Jawahir da ya kasance ita ke bata baki da kwantar mata da hankali, ko kuma daidai ne ta yi nesa da shi ɗin wanda ba shi yake da buƙatar ganinta ba, zuciyarta ce ke da buƙatar gani tare da sanin halin da yake ciki? "Ki shirya, zan sa gobe a kai ki." Idanunta ta limshe da sauri. Wannan shine furucin da ta jima tana son ji daga bakinsa, sai dai ya zo a lokacin da ba za ta iya tafiya gida ba. "Ba zan je yanzu ba, ba yanzu ba," ta furta da lallausar muryarta da har kwanan gobe yake mamakin zaƙinta. Maganar tata ta ɗaure masa kai. Bai yi shiru ba ya tambaya, "Saboda me?" Sai ta ɗan yi jinkiri sannan ta amsa masa, "Sai Allah ya ba wa Daddy lafiya." Sosai maganar ta doke shi ta kuma ba shi mamaki. Ya waiwaya yana duban sashen da take kafin ya mai da kansa zuwa titi. Daidai lokacin kuma ya fara ƙoƙarin taka birki saboda matar da ke gabansu. Sai dai abin mamaki, duk yadda ya yi ƙoƙarin ya taka birki abin ya ci tura. Hankalinsa ya ɗan tashi, ya yi ta yunƙurin tsaida motar amma bai cimma nasara ba. Har sai da ta yi gab da motar sannan ya samu nasarar tsaida ta. Gefen titi ya gangara ya kashe motar gaba ɗaya, yana sauke numfashi tare da godewa Allah da ya sanya ba gudu yake ba. Ba shakka da sai dai a ji mummunan labari. Tsawon minti 1 da idanunsa na a rufe yana fidda numfashi tare da sauke ajiyar zuciya, sai kuma ya buɗe dukkan idanun nasa kamar wanda aka yi wa allura lokaci guda saboda shigar wani tunani kwakwalwarsa. Wayarsa ya zaro da sauri, Kaltum na binsa da kallo don kusan bata san me ya faru ba. Ya danna wasu numbers ya kira wani, ya amsa, ya masa kwatancen inda suke, ya ce ya zo da mota akwai wanda zai ɗauka. Sannan ya kashe ya sake kiran Umar, ya ba shi umarnin zuwa inda suke shi ma, amma ya taho masa da Abdulgani mechanic su taho tare. Wayar ya ajiye ya buɗe motar ya fita zuwa waje. Zuciyarsa na hasaso masa al'amura da dama. Tabbas idan hasashensa gaskiya ne to akwai lauje cikin naɗi. Tabbas there is something he need to know, ya gaya wa kansa yana gyaɗa kai. Motar da ya fara kira ita ta fara isowa, sai ya yi wa Kaltum umarnin ta shiga. Tana iya hangen fuskarsa ko da bayan barin su wajen. Yanayin fuskarsa ya sake sauyawa fiye da yadda suka baro asibitin, wanda ita bata san silar afkuwar hakan ba. Duka motar ya buɗe bayan isowar Umar da bakanikin kamfaninsu. "Ka duba min ita da kyau, ina cikin tafiya na lalaba burki na ji babu," cewar Samir, wanda ke tsaye ya folding hannayensa a ƙirji. "Okay sir," Abdulgani ya amsa masa yana nufar motar. Daga shi har Umar bin Abdulgani suka yi da kallo har ya gama bincikensa ya dawo inda suke tsaye. "Birkinka aka kwance maka sa," ya amsa masa da gurɓatacciyar hausarsa. A mamakance suka yi kallonsa. Umar ne ya motsa baki. "Kamar yaya?" ya tambaya yana tsare shi da idanu. "Eh, haka ni ma na gani. Kusan awa 1 kenan da tsinke shi. Alamu sun nuna ba wai ya tsinke ba ne da kansa ba." Kai Samir ya jinjina sannan ya dakatar da Abdulgani. "Shi kenan. Umar, ka kira Hashim ya zo ya ɗauki motar ya biyo mu da ita garage ɗin kamfani. Mu je can ka duba mu motar Daddy da ke aje wajen ku. Ina son sanin abin da ya same ta ita ma." Cikin ƙananan mintuna suka isa kamfani ɗin, wanda kusan Amiru ne yake gabatar da komai don ba shi da cikakkiyar natsuwa Zama cikin ofis ɗinsa. Ta ƙofar baya ya sanya suka shiga, saboda baya buƙatar kowa ya san cewa ya shigo ɗin. Sannan suka wuce inda suke ajiye tsofaffin tractors ɗinsu, inda aka ajiye motar Daɗi bayan an ɗauko ta daga inda abin ya faru. Yana tsaye jikin wata mota still, hannayensa goye a ƙirjinsa, sanda Abdulgani ke yi wa motar binciken kwaf tsawon awa kusan guda kenan kafin ya fito. Ya haɗa gumi saboda aikin, yana share zufa ya masa bayani. Ita ma tsinkewar birki ne, sai dai na kasa tantance tsinkawa aka yi ko da kansa ya tsinke. Duk da dai gaskiya duba da lafiyar motar da kuma 'yan watannin da ta yi bata jima ba, nake ganin kamar shi ma kwance shi akai, amma ba lallai ne hakan ya zama gaskiya ba. Ya salam, ya furta yana yin ƙas da kansa. Tabbas babu ko shakka haka na nuni da cewa akwai waɗanda ke farautar rayuwarsu, shi da daɗin kenan. Zai iya yiwuwa da duk wani wanda yake kusa da su. Lalle ya zama dole ya yi wani aiki, ya zama dole ya aiwatar da wasu abubuwa. Don haka bai iya amsawa Abdulgani ba, ya fara takawa yana ficewa daga warehouse ɗin, yana zaro wayarsa daga aljihunsa. A hankali cikin kasala da mutuwar jiki take takowa zuwa kicin ɗin gidan, kicin ɗin da ta jima rabanta da shi sai ko yau. Tun bayan wayarsa da Samir ɗin ya yi, ya umarci Hajiya Karama ta baro gidanta su tattaro su dawo cikin gidan Professor Rashid ɗin. Bayan nan ɗin ma ya sanya an ƙara security, wanda gaba ɗayansu babu wanda ya san abin da hakan yake nufi, don babu wanda ya yi wa bayani a cikinsu. Baccin da ya yanke mata tun cikin dare ne cikin idanuwanta, tun daga sanda ta yi mafarkin matar bata sake rantsawa ba. Da haka ta yanke shawarar fitowa zuwa kicin ɗin ta kama wani aikin, ko hakan zai ɗebe mata kewa ya kuma ƙwarara jikinta. Tun daga nesa ta hangi Biba tsaye cikin kicin ɗin tana fere dankali, sai ta yi sallama. Biban ta wayoyo fuskar ta ɗauki da fara'a tana amsa mata. Ina kwana? Kaltum ta gaida ta tana zaro wuƙa a ma'ajiyarsu ta fara taya ta firar dankalin. Amsa mata ta yi kamar kullum cikin sakewa. Sai suka fara taɓa hira sama-sama. Duka hirar tasu akan ciwon Daɗi ne da makamantansu. Daidai can ƙasar ran Kaltun maganar da take son yi mata tana tsungulinta. Bata samu damar yi mata ba har sanda suka gama gyara komai suka ɗora kan wuta. Ashe hotonki maman yaya Saraki ce a jiki. Kuna da alaƙa dama? A burkice ta ɗago kanta ta dubi Kaltum. Razana da firgici suka bayyana ɓaro-ɓaro saman fuskar Biba. Ta soma waige-waige da hanzari. Ta tabbatar babu kowa, sai kawai ta wafci hannun Kaltum ta tura ƙofar baya ta kicin ɗin ta ja ta ciki. Idanuwa ta tsare Kaltum da su kafin hawaye ya soma wanke mata fuska cikin muryar kuka. Kana murya can ƙasa ta fara magana. Duk yadda na yi da ke karki tona wannan maganar Kaltume, sai ya kika tona ko? Shin ba ki son lafiyar ki ne? Ko ba ki son ranki da na iyayenki? To bari na buɗa miki komai, ko hakan zai sa ki janye ki kuma yi wa kanki da ƴan uwanki gata. Tabbas mamar Samir ce a jikin hoton, Raihana, wadda ni ba kowa ba ce face 'yar aikinta shekaru masu dama. 'Yar aikin da ta ɗauke ta kamar 'yar uwa. Ta yi min dukkan wani gata. Ta bani kulawa da ɗan uwa zai ba wa ɗan uwansa. Hakan ya sa ni ma na ɗauke ta kamar 'yar uwata, na kuma riƙe Samir kamar ɗana. Mutum ce iya mutum wadda duk yadda za a kwatanta miki kirkinta ba za ki fahimta ba. Sai zama ya haɗa ku da ita. Kwatsam dare ɗaya Hajiya Jidda ta shigo rayuwar Professor Rashid, ta zama matarsa, abin da babu wanda ya taɓa zato ko tsammani zai faru. Duk da cewa kusan auren cin amana ne Jidda ta yi da Professor, amma haka Hajiya Raihana ta karɓi ƙaddararta. Duban Kaltun ta yi tana mamakin kalmar auren cin amana. Kamar Biba Zuwaira ta san me take rayawa, sai ta gyaɗa kai. Eh, auren cin amana. Domin kuwa Jidda 'yar aikin Hajiya Raihana ce. Idanuwa Kaltum ta ɗan buɗe kaɗan alamun mamaki. Wannan wani irin labari ne haka a barkice? Kar ki ɗauka gama garin mai aiki, Biba ta faɗa tana sake matsawa kusa da Kaltun muryarta a kwance. A'a, irin masu aikin da ba su da kowa, suke da matuƙar buƙatar taimako. Ta ɗauko ta ta kawo ta cikin gidanta, ta nuna mata dukkan gata da rufin asiri. Ta sanya ta ta ci gaba da karatun jami'a. Bayan ta kammala ta sa Daɗi ya bata aiki a wani kamfani nasa da a lokacin yake gudanar da shi. Duk da hankalinsa a sannan ya fara karkata ga siyasa, amma Jidda ta aure mata miji, ta kuma janye hankalinsa gare ta ita ɗaya ƙwallin ƙwal. Mun yi imani ba ta asiri kuma ba ta aiki da shi. Ba mu san da wani siddabaru take amfani ba, amma ta juya tunanin Profeso gaba ɗaya. Ba shi da ta cewa sai tata. Kullum kwanan duniya akwai faɗa ko tashin hankali da zai sauke wa Hajiya Rihana.
Tun ba ta damuwa har ta shiga damuwa. Kwata-kwata ta zama kamar 'yar kallo cikin gidan. Kalilan ne cikin 'yan uwan Professor suka koma suna ta tata, kamar irin su Hajiya Karama. Jidda ta janye komai, ta kuma janye kowa. Lokaci mai tsawo ana haka har zuwa sanda Jidda ta haihu yara mata guda biyu, tazararsa shekara 2 kacal. Ba jimawa Hajiya Rehan ta samu ciki ita ma, wanda tunda ta same shi babu zaman lafiya, cikin da ta fita da shi kenan. Rana ɗaya muka tashi cikin gidan nan da maganar ɓacewarta. Ƙaura Wambai babu ita, babu dalilinta, sai Samir da ta bar mana. Duba na duniya ba a samu Hajiya Rehana ba. A sannan jikina ya bani ba mutuwa ta yi ba kamar yadda mutane ke ta faɗa, saboda ganin girman cigiyar da aka yi, amma babu labari ko motsinta. Zuciyata ta sake yarda da abin da take raya min na cewa ba ɓata ta yi ba, akwai abin da ya faru da ita, saboda wasiƙa da na samu saman gadonta, kuma bisa dukkan alamu tana tsaka da rubuta ta ne abin da ya same ta ya faru da ita. Sirri ne tsakanina da ita, ba zan iya gaya miki ba. A lokacin Jidda ta shigo ɗakin ta kawo min Samir da ke ta rigima akan na lallashe shi. Ta ga wasiƙar ta karanta a gabana, ta duƙunƙune wasiƙar ta kuma saka ta a toilet ta flushing ɗinta. To masu sauraro, kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari.